Allah ya taya ma. Allah ya taya maka. Gyara kintsi da kyau. Gyara dai. Allah ya taya maka. Ga shigowa. Taya ma. Kiyaye. Kiyaye. Ka shigowa. Gyara dai. Gyara dai. Allah ya taimaki Matawalle.
Barka da zuwa. Gyara. Gyara kintsi.
Abba, eh, wai abu da nan ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna matuƙar farin ciki da wannan naɗi da aka yi wa aiki kuma ɗan uwa, wato Matawallen Minjibir Aminu Bello, yaro matashi zakakuri kuma dama dai an ce hali zanen dutse. Sanin gudunmuwa da yake bayarwa a ɓangarori daban-daban da shafa harka ta yan uwantaka da zamantakewa da sauran al'umma ya sanya aka ɗauko. Dama sai an duba wace irin gudunmuwa kake bayarwa cikin al'umma tukunna sannan a ɗau matsayin irin wannan a baka. To wancan abu da ya biyo shi ne yake bin sa. Fatan mu a nan gurin shine Ubangiji ya riƙa, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya ba shi ikon sauke nauyi, kuma Ubangiji ya kawo matsayi na gaba, Allah ya kai shi mataki na gaba wanda ya fi wannan. Ubangiji ya riƙo ya kare dukkan abin ƙi.
Sunana Ali Aminu Falaki, ni ne station manager na Freedom Radio Dutse. To wannan waje da muka zo, mun zo ne wajen naɗin sarautar Matawalle, wato Aminu Bello kenan, wanda shi ne manaja na kasuwanci ko in ce na tallace-tallace a Freedom Radio gaba ɗaya. Wannan halinsa ne ya sa Allah ya bashi wannan matsayi, saboda kowa ya san Aminu yana zama da mutane lafiya, yaro ne mai kirki, mai biyayya, mai hali na gari. So a taƙaice wannan ni abin da zan ce kenan, halinsa ne ya bashi wannan matsayi da ya samu.
To, sunana Aminu Abdu Baka Noma. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan rana ce wato wanda ba mu manta da ita ba. Rana ta farin ciki a gare mu dukkanin ma'aikatan Freedom Radio da ma al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya. Duba da muhimmancin wannan sarauta za a naɗa shi wannan wato haziki, karimi, mutumin kirki, wato mutumin Allah wanda yake mu'amala da mutane ta alheri. Saboda haka wannan sarauta za a naɗa shi ta Matawalle, sarautar wato abu ne da wato aka ɗora ƙwarya wato akan burminta. Alhamdulillah, muna godiya da irin wannan karamci da hakimin Minjibir ya yi mana, ya ɗauko ɗan uwanmu kuma abokin aikinmu ya bashi wannan matsayi na Matawallen Minjibir. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya shige gaba, Allah ya kama, Allah kuma ya dafa masa akan wannan matsayi da Allah ya bashi. Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah da wannan naɗin sarauta da aka yi yau, domin an yi sara a kan gaba, an naɗa wanda ya dace, kuma muna kyautata zaton mutane za su amfana da wannan naɗin sarauta da aka yi insha Allah, saboda za su yi mamakin abubuwan alkhairi da zai shigo nan garin Minjibir wanda ba a saba ganin irinsu a baya ba. In Allah ya yarda, muna tabbatar da hakan za ta tabbata insha Allah, kuma muna fatan Ubangiji Allah ya ba shi riko, kuma Allah ya taya shi riko, Allah kuma ya ba shi ikon kulawa da talakawansa. Allah ya sanya alkhairi.
Assalamu alaikum. Abu Aminu Bello yaya ne a gurin mu, sana'a, abokin sana'a, abokin kasuwanci. Kuma wannan naɗin sarauta da aka mishi na Matawallen Minjibir, Allah ya sanya alheri, Allah ya taya riƙo, Allah kuma ya bar zumunci, Allah kuma ya sa, Allah kuma ya taya riƙo.
To, assalamu alaikum, sunana Muhammad Umar, mataimakin marketing manager, wato Aminu Bello wanda muka sani da Matawallen Minjibir. Ina taya shi murna da fatan kuma za a yi wannan taro lafiya a gama lafiya. Muna godiya ga Allah bisa wannan dama da ya samu bisa ɗaukaka, daman ya cancanta. Mutum ne mai taimako ta wani kowane ɓangare. Ganin cancantar tasa ce ta sa har aka ga dacewar a ɗauke shi a bashi wannan matsayi na Matawallen Minjibir. Muna taya shi murna a madadina da abokan aikinmu gaba ɗaya. Muna taya Matawallen Minjibir murna da fatan kuma za a shagalin wato wannan naɗi lafiya. Assalamu alaikum. Na gode.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai, sarkin Bollywood na Kano baki ɗaya. Muna amfani da wannan dama domin taya murna ga ɗan uwanmu, yayanmu, kuma oganmu Alhaji Aminu Bello a matsayin naɗi da shi hakimin Minjibir ya masa a matsayin Matawallen Minjibir. Wannan abu ya faranta mana rai ƙwarai da ƙwarai da gaske. Musamman idan aka yi la'akari da wato muhimmanci da shi Malam Aminu Bello yake da shi a gurin mutane. Mutum ne na mutane, mutum ne mai kyautatawa al'umma, mutum ne da yake fahimtar matsalolin mutane. Dama an ka kula, ita sarautar gargajiya tun a baya ana ɗaukan wanda yake da alaƙa da mutane ne a bashi domin ya samo wa mutane maslaha.
Da kuma wato mafita. Dama shi Alhaji Aminu Bello Matawallen Minjibir a yanzu akan haka yake tsawon lokaci. Muna fatan Allah ya karfafe shi akan wannan, Allah ya dafa masa, Allah kuma ya sa likafa ta ci gaba. Kuma mu da muke na ƙasa za mu ci gaba da biyayya, mu bi shi, mu mara masa a kowane yanayi da ake ciki insha Allah. Haka nake cewa mubaraku.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abba Zango. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana mai albarka, mai ɗimbin tarihi da muke ta ƙoƙarin ta zo yau, gashi Allah ya kamu. Na da ɗan uwanmu, abokinmu, babanmu Alhaji Aminu Bello a matsayin Matawalle. Muna addu'a Allah ya sanya alkhairi, Allah ya kaɗe mu fitina, Allah ya ƙara tabbatar masa da alkhairi akan wannan abu. Muna addu'a Allah ya sanya alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala ga wannan gagarumin taro. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya, Ubangiji Allah ya riƙa riko.
Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, wannan rana ce ta tarihi gaskiya wadda ba za mu iya bayyana farin cikin mu a cikin ta ba. Rana ce wacce Allah ya nuna mana, wadda muke sa ran ganin ta, kuma take a matsayin rana ta tarihi a wajen mu gaba ɗaya. Yau cikin ikon Allah mun zo wannan gari na Minjibir domin shaida wannan gagarumin taro da wannan naɗi da za a yi, wanda kuma akwai mutane da yawa wanda su ma za a naɗa su a wannan gari na masarauta mai aminci da sauransu. To alhamdulillah, muna ainihin godiya ga Allah subhanahu wata'ala, ko muna yin godiya ga duk waɗanda suka zo. Godiya ta musamman ga kowa da kowa. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Sunana Yusuf Ali Abdallah. Salamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hakika muna godiya ga Ubangiji subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana, wannan rana ta farin ciki a gare mu da kuma babanmu Alhaji Aminu Bello Matawallen Minjibir. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Ubangiji subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana. Allah Ubangiji ya bashi damar sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi. Allah ya taya shi riƙo.
To sunana Adam Suleiman Muhammad daga ɓangaren kowanne gauta na gidan rediyon Freedom. Ba abin da za mu ce da wannan lokaci sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Farko mu ne wa Allah godiya bisa ba mu damar ganin wannan rana da muka zo muka shaida wannan gagarumin abin farin ciki a gurin da ya samu ɗaya daga cikin iyayenmu, a uba kuma yaya a gare mu, mutumin kirki, wato Alhaji Aminu Bello a matsayin Matawallen Minjibir. Babu shakka babu abin da za mu ce, Aminu Bello ya cancanci ko a ƙafa ne ake towa ko da rarrafe ne daga Kano mu zo zuwa nan Minjibir, saboda mu'amalarsa da mu, yadda ya ɗauke mu, ya ɗauke mu ƙannensa 'ya'ya. To ba abin da za mu ce sai dai mu ce mu yi addu'ar Allah ya riƙa, kuma Allah ya aiko da babban rabon da ya fi wannan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abba Kaku kamar yadda aka sani. Muna godiya da Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana ta farin ciki da abin alkhairi ya sami yayanmu kuma ɗan uwanmu. Muna fatan Allah ya taya shi riƙo, Allah ya taimake shi, Allah ya ci gaba da ɗaukaka shi. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Shehu Musa. Allah ya kawo mu naɗin Matawallen Minjibir. Ubangiji Allah ya sanya alheri, Allah ya riƙo da hannunsa, Allah ya sanya alheri.
To, na'am, sunana Abba Ibrahim Lafazi, mun zo naɗin Matawallen Minjibir a garin Minjibir. Muna fatan Allah ya kama, Allah ya kama, Allah ya kama, Allah ya ƙara daga likafa domin daraja ta shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan naɗin sarautar mutane masu daraja, ‘yan uwa da abokan arziki. Akwai mutane, mu abokan Aminu Bello ne, kuma abokinmu ne a makarantar Science Secondary School Dawakin Tofa. So muna taya shi murna da Allah ya sa ya samu wannan rawani. Allah ya sanya albarka, Allah ya ba su ikon yin adalci a ciki. Ina ƙara godiya, akwai wani ɗan uwa shi ma an mai Matawalle, Galadima Minjibir, Alhaji Magaji, darakta ne a Ɗanbatta Local Government. Muna taya shi murna ƙwarai da gaske. Shi kuma Aminu Bello shine Matawallen Minjibir. Allah ya riko da hannunsu, Allah ya sanya albarka a ciki, Allah ya kiyaye abin ƙi. Sunana Alhaji Auwalu Getso. Na gode, salamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Yau 31 ga watan 12 muke wa mai girma Matawallen Minjibir, Alhaji Aminu Minjibir, wannan murnar naɗin sarauta da ake masa, da fatan Allah ya raba shi da talakawansa lafiya. Ubangiji kuma Allah ya ba shi nauyin wuyan ɗaukan wannan al'amari da za a yi. Ubangiji Allah ya ba shi sa, Allah ya sa a gama lafiya. Allah mai da kowa gida lafiya.
Assalamu alaikum, sunana Abubakar Sabo, kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Dala. Muna matuƙar farin ciki da wannan rana ta naɗin mai girma Matawalle. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bashi ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora masa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Malam Muhammad Zakariya'u. Amini ne ga shi mai girma Matawalle. A madadina da iyalina da kuma sauran abokai, ina taya Malam Aminu Bello murnar wannan naɗi da aka yi. Muna masa fatan alkhairi, muna masa fatan arziki da wadata da ɗaukaka, da fatan Allah ya riƙo da hannunsa, Allah ya bashi ikon kula da talakawansa, Allah kuma ya bashi ikon kawo ci gaba ga wannan masarauta ta Minjibir mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Nazir Haruna. Mun kasance childhood friend na Aminu Bello Matawalle. Muna miƙa saƙon farin cikin mu a bisa wannan naɗi da za a yi masa. Allah ya sa alkhairi, Allah ya masa jagoranci, Allah ya ba da ikon riƙe amana da talakawa. Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa a tashi lafiya. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abubakar Abdullahi. Aboki ne na shi ainihin mai girma Matawalle Minjibir, Alhaji Aminu Bello. Mun zo nan ne domin mu taya shi murna bisa ga wannan naɗi da za a yi masa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya tabbatar da alkhairi a wannan al'amari, ya ba shi ikon riƙe wannan nauyi da za a ba shi, kuma ya kawar da dukkanin sharri a cikin al'amura. Muna murna, muna murna, Allah ya sanya alkhairi a ciki, ya ba shi ainihin yin ɗauka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana ta 31 ga watan 12 shekara ta 2022, wadda ta zo daidai da lokacin da hakimin Minjibir ya naɗa ɗan uwa kuma abokin aji wanda na Alhaji Aminu Bello a matsayin Matawallen Minjibir. Muna yi wa Allah godiya da wannan ci gaba da aka aje ƙwarya a gurbinta. Muna yi wa Allah godiya da wannan ɗan uwa namu da ya samu wannan matsayi. Allah ya ƙara rufe asiri, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara arziki. Sunana Auwalu Rabi'u Abdullahi Katogi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, sunana Ahmad Salisu Bacirawa. Ina ɗaya daga cikin ma'aikatan Freedom. A haƙiƙa ina mai farin cikin ganin wannan rana ta wannan gagarumin taro na naɗin mai gidanmu kuma yayanmu Alhaji Aminu Bello a matsayin Matawallen Minjibir. Haƙiƙa rana ce wadda ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Muna farin ciki 100% wannan naɗi da aka yi masa. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya riƙa masa, Allah Ubangiji ya bashi ikon sauke wannan nauyi da aka ɗora masa. Kuma a madadin dukkan mu abokan aiki, muna yi wa al'umma da suka zo daban-daban daga garuruwa daban-daban, ba iya jihar Kano ba, a faɗin wasu daga cikin jihohin Najeriya, muna musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci.
Assalamu alaikum, sunana Ado Muhammad Abubakar. Ni yaya ne kuma tsohon abokin aiki ga shi sabon Matawallen Minjibir, Malam Aminu Bello. A madadina da iyalaina, ina taya shi murna na wannan naɗi da aka masa, kuma muna fatan Allah ya kama masa, Allah ya masa jagora, Allah ya bashi ikon sauke wannan nauyi da aka ɗaura masa. Na gode.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna miƙa godiyar mu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta da tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana
Da muke ta dako, wato ranar da za mu zo nan garin Minjibir domin mu shaida naɗin Matawallen Minjibir Alhaji Aminu Bello, wanda ɗan uwa ne, abokin aiki, shekara da shekaru muna tare. Kuma a wannan lokaci masarautar Bichi ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarki Alhaji Nasiru Ado Bayero ya sa halewa mai girma hakimin Minjibir domin naɗa Alhaji Aminu a matsayin Matawallen Minjibir. To wannan naɗi sai dai wa Allah godiya, domin kuwa an ɗora ƙwarya a bisa gurbinta. Bisa yadda tarihi ya nuna, mahaifin Aminu Bello, marigayi Alhaji Bello Gaya, ya tabbatar da cewa kusan wato barewa ba ta yi gudu kan ta yi rarrafe ba, domin ko kyawawan halaye da shi Aminu Bello wato yake da su, wato sun samo asali ne daga mahaifinsa kamar yadda tarihi ya nuna. Kuma wannan sarauta ta dace da shi idan an yi duba da irin rawar da yake takawa wajen ci gaban al'umma. Mutum ne mai tausayi, mutum ne mai riƙon amana, mutum ne kuma mai son ganin an kyautata wa na ƙasa. To baya ga wannan sarauta, muna fatan Ubangiji Allah ya ci gaba da ɗaga likafarsa ta wanda ma yake kai a yanzu har zuwa lokacin da Allah zai yi wa'adin da ya ɗiba masa wajen bawa al'umma da musulunci gudunmawa a iya rayuwarsa.
To, sunana Nura Bello, ma'aikaci a Freedom Radio kuma ƙani ga Aminu Bello Matawalle da aka yi wa. Muna godiya ga ilahirin wanda suka samu halartar wannan taro. Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da kowa gida lafiya. Wanda ma ba su samu zuwa ba, mun gode sosai da addu'o'i da aka yi. Allah ya saka da alkhairi, kuma insha Allahu muna ci gaba da musu fatan alkhairi ga wanda suka samu zuwa da ma wanda ba su samu damar zuwa ba. Masha Allah, na gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم. Jama'a, muna godiya da zuwa ƴan uwa da abokan arziki da zuwa wannan taro namu wanda ake naɗa yayanmu kuma uba a gurinmu Alhaji Aminu Bello a matsayin Matawallen Minjibir. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Yanda aka zo lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya tabbatar mana da alheri. Ma'ana sunana Abubakar Bello, ƙani ne ga Matawallen Minjibir. Allah ya saka da alheri.
Zaki ba za ka ɗauki wargi ba. Mata wallan Minjibir mu je gwanki. Keji ba za ya ɗauki giwa ba. Mata wallan Minjibir mu je gwanki. Sara ba zai hana gamji tofo ba. Mata wallan Minjibir mu je gwanki. Kainuwa Allah ya nasa ba hannu ba. Mata walla mai girma. Irin ku yau ake nema. Matawallen Minjibir ɗan Bello, Allah da do girma, Allah ya ƙara alfarma. Matawallen Minjibir mu je gwanki, zaki ba za a yi maka warki ba. Hadari malafa ta duniya.
Ni ma gwamnan gobe insha Allah. Saboda haka mun sa albarka a wannan, muna fatan Allah ya sa albarka a wannan sarauta. Muna fatan wannan sarauta da aka samu ta zama abin da zai taimaka wa wannan addini namu.
Saurara kawai! Saurara! A rage magana!
Uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mai girma gaban limamin Minjibir, malamin da ragowar malamai, mai girma Matawallen Minjibir Alhaji Aminu Bello, ragowar abokanan aiki da muka aiki da su kuma yake ci gaba da aiki da su, da waɗanda suka ma bar wurin da suka yi aiki da su, kamar su Alhaji Ado da suke wannan waje, duka na gansu da na shigo. Abokin takara ta mai girma Malam Rabi'u Bako, wanda yake takarar deputy governor, da kuma wanda ya jagoranci jam'iyya Sheikh Malam Ibrahim Isa Makwarar, wanda shi ne mataimakin shugaban jam'iyya. Da kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da na ce ba sai na ce wani abu ba. Mun zo mu zumunci.
Malam Ibrahim Isa ya addu'a. Musamman da ba don mun zo ba, da kamata ya ce yanzu Matawalle da ragowar 'yan tawagarsa suna kan doki. Muka ce mu samu mu koma da wuri saboda mu ba da damar da za su yi hawa kamar yadda al'ada ta tanada. Da girma Matawalle ya kamata a ce wani abu. Gaskiya ba ni da gat, ba ni da ƙarfin gwiwar yin magana, domin wato ko waya muka yi da shi, abin da yake tuna mini maganarsa kadai yana tuna mini mahaifiyarsa, saboda Hajiya tana sona sosai, shi ya sani ko ƙarfe nawa yanzu duk lahadin duniya yana zuwa gidan nan, kuma in ya zo sai ta ce a kira ni, ko kuma ita ta kira ni in bai zo ba. Kuma lokaci ɗan ƙanƙani da ba mu daɗe ma da yin magana ba sai Allah ya mata rasuwa. To abin da ya sa na daɗa jin daɗi kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya rasu abu uku ne yake bin shi, ciki har da yara da aka bari waɗanda za su ringa aikin alkhairi wanda suka samu tarbiyya. To wannan haɗuwar da aka yi ta yau, na yi imani ko hakimi ne na gari ya sami irin wannan mutanen garin ya nuna cewa ana wani abu, to lallai ya kamata a ce ya gode ma Allah. Mutane sun zo musamman wanda aka yi aiki irinmu da ba a yi zaman lafiya da mu ba, kuma ba a ci gaba da zaman lafiya da muka bar wurin da ba za mu ƙara ganin mu ba. An zauna lafiya, ana ci gaba da zumunci, kuma sanadiyarsa muna ci gaba da zumunci da wasu, kuma an haɗu da ragowar abokanan aiki da aka daɗe ma ba a haɗu ba. To fatan mu Ubangiji ya sa wannan alkhairi ya mamaye wannan masarauta ta Minjibir sanadiyar shigarka, ya nuna mana lokacin da za a yi zaɓe lafiya a gama lafiya.
Aminu kana da alfarma. Rijiya gaba dubu, ɗagun Bello dutsen fashin tama. Mai haƙuri ga kada karamci, Aminu Bello Allah da do girma. Matawalla ka girma. Matawallan Minjibir mu je gwanki. Zaki ba za a yi maka wargi ba. Adiri malama ta duniya Aminu Bello Allah da do girma. Gagara har suna na ce tsayayye ne shi. Bai zubin rabaye. Kayi da ban zubin ka irin nasara kai. Ba zan ke in yi zance ba. San darajar manya Aminu. Ba za ka take kowa ba. Jeje ka wuce ayo maka shinge. Matawalla ka girma. Allah ya kara alfarma. Matawallan Minjibir mu je gwanki. Zaki ba za a yi maka warge ba. Aminu malama ta duniya Aminu Bello Allah da girma. Matawalla guga na yasa shakwaran wani ya gurin mata. Mai alkhairi da mutunci ni shi nake ta yi wa wakata. Maketin manaja Freedom da Dala. Allah shi kara ɗan gata ga addu'ar iyaye a gunka Matawalla mai girma. Allah ya kara alfarma. Matawallan Minjibir mu je gwanki. Zaki ba za a yi maka warge ba. Aminu malama ta duniya Aminu Bello Allah da girma. Ango gurin shuɗa ba Matawalla mai girma. Matar ka jaruma ga haiba akwai ta da alfarma. Tausayi da taimakawa na ƙasa ko da yaushe ba dama. Ai ta ji shahuda na gaishe ke Fulani mai halin girma. Fulanin Matawalla mai girma. Matawallan Minjibir mu je gwanki. Zaki ba za a yi maka warge ba. Aminu malama ta duniya Aminu Bello Allah da girma. Da kyau fito suke kallon ki Fulani tamburan nayo. Gaya kana ka sanin mutuncin jama'a halinki ne abun koyo. Ko da yaushe yana yaban halinki shauda bashi wayo. Maman Al'amin mama ga Khadija maman Nasiru mai girma. Maman Hannatu mai girma. Matawallan Minjibir mu je gwanki. Zaki ba za a yi maka warge ba. Aminu malama ta Walla mai girma. Rashin mahaifiya akwai ciwo, an taban akwai girma. Marigayya gwaggwawar mu mai taimako ga al'umma. Halinta duka na ji ka ɗauka, Allah ya sa aljanna mako. Allah ya sa aljanna mako. Matan wallan mun jibir mu je gwanki, zaki ba za a yi maka warge ba. Amini malama ta duniya, Aminu Bello Allah da girma. Allah ji Bello mun jibir babanmu, ya rabbana ya gafarta. Mutuwa ta zamo sanyi ce a gare shi ya huta. Abban Aminu gogarma ne, shi ne masa dukata. Yau gashi ya zan farin cikin al'umma, Matawalla mai girma. Ɗan Bello mai girma. Matan wallan mun jibir mu je gwanki. Zaki ba za a yi maka warge ba. Aminu malama ta duniya, Aminu Bello Allah da girma. Zan miƙo gaisuwa da tambura kusa ki babana. Sarkin Fulani bunin bici hakimin mun jibir na kwana. Alhaji Isma'ila mai talakawa rabbai shi ja kwana. Mu yau godiya muke da sarautar da kai wa mai girma. Matawalla mai girma. Matawallan mun jibir mu je gwanki. Zaki ba za a yi maka warge ba. Aminu malama ta duniya, Aminu Bello Allah da girma. Ina ke ga 'yan ɗakan Kano, 'yan ɗakan Kano, ɗan Talatu Jangwarzo. Wai ina mazan suke, ina mazan suke, zarar mai gida ka zo. Na ce 'yan ɗakan Kano, MD Freedom baitin ka yau ya zo. Uban gida kake gurin Matawalle, Allah da do girma. Ubana mai halin girma. Matan wallan mun jibir mu je gwanki. Zaki ba za a yi maka warge ba. Aminu malama ta duniya, Aminu Bello Allah da do girma. Hajiya Saratu mami shafa'atu ce yau da tamburanki. Ga mace mai kamar maza ana ta yaba mata tana da kirki. Aljanna mai dubu masoya, ya Allah ya karo mai sayinki. Dole ne na yi tamburanki cikin waƙar Matawalla mai girma. Ɗan Bello mai girma. Matan wallan mun jibir mu je gwanki. Zaki ba za a yi maka warge ba. Aminu malama ta duniya, Aminu Bello Allah da girma. Ku gafara ga baitin abokin Matawallen mun jibir gwanina. Marga marga dutse na wai giran makiya na kana ta kuna. Kuce da ni na sirri zango mai san ayo gaskiya babu barna. Allah ya karo dubun basira sannan ya karo martaba da girma. Martaba da girma. Matan wallan mun jibir mu je gwanki. Zaki ba za a yi maka warge ba. Aminu malama ta duniya, Aminu Bello Allah da girma. Yaro kun Matawalla maji daɗin Matawalla ɗan baiwa. Sanadiyar ka na yi wage kana da halin kirki ba da yadarwa. Ku ce da ni Yunusa Jingas ɗan fure don da ba shi gaggawa. Kai ne ka sani na yi waƙar Matawallen mun ji gwargwanin girma. Baba Aminu mai girma. Matan wallan mun jibir mu je gwanki. Aminu malama ta duniya, Aminu Bello Allah da girma. Matan wallan mun jibir mu je gwanki. Zaki ba za a yi maka warki ba. Aminu malama ta duniya, Aminu Bello Allah da girma. Matan wallan mun jibir mu je gwanki. Zaki ba za a yi maka warki ba.
Lokaci ba. Kun ji mai halin girma. Matan wallan mun jibir mu je gwanki. Zaki ba za a yi maka warge ba. Aminu malama ta duniya, Aminu Bello, Allah da doge. Na ce ina mawaka na gidan ne Shafatu koko sun tafi si kwana. Ɗaya ta makare da dubu mai waƙar sarki, Allah shi ja kwana. Ɗan Bello ka kai umma kirari gaba salama saraki gana. Murnan ka nake jira mata walla na zo fana da gaisuwar girma. Da gaisuwar girma. Matan wallan mun jibir mu je gwanki. Zaki ba za a yi maka warge ba. Aminu malama ta duniya, Aminu Bello, Allah da doge. In ka je tambura saraki ne zai gota, ba za a yi wa kowa. Na ce da ku mata walla ne dawai su ba za a kai shi wanka. Aljanna mai dubu na masoya ne shi mai taimako gurin kowa. Na ce da ku jijiyar icen da yake ruwa hannu ba za ya fito ba. Aminu mai halin girma. Matan wallan mun jibir mu je gwanki. Zaki ba za a yi maka warge ba. Aminu malama ta duniya, Aminu Bello, Allah da girma. Matan walla kana da girma ga tausayi a gurin talakawa. Jin ka daga ka a taro kai lamarin ka babu gaggawa. Ka zama kainuwa da shaida Allah. Ɗagun Bello farin cikin kowa. Kuje da ni sarari mai kara gudun doki, Aminu na mu sha fama. Gashi ka da do girma. Matan wallan mun jibir mu je gwanki. Zaki ba za a yi maka warge ba. Aminu malama ta duniya, Aminu Bello, Allah da do girma. Ga malafa ta duniya ni ta fata nake gurin wanki. Bijimi uban maza ɗagun Bello akwai halin kirki. Gatanka Allah shi ɗan ka kama yau sunan ka ya kai ga mataki. Ce na gamji Aminu Bello sara suke yi kana ta yin girma. Marketing manager ka girma. Matan wallan mun jibir mu je gwanki. Zaki ba za a yi maka warge ba. Aminu malama ta duniya, Aminu Bello, Allah da girma. Giwa ka wuce keji ɗagun Aminu, Allah shi bar girma. Matan walla na Minjibir na ma Aminu kana da alfarma. Rijiya gaba dubu ɗagun Bello dutsen fashin tama. Mai haƙuri ga kada karamci, Aminu Bello, Allah da do girma. Mata walla ka girma.